Sallah to banda mata, ga maza ɗai. Mace ba ta kiran sallah, namiji shi ke kiran sallah. Mace ba ta ladanci, ba ta zuwa masallacin maza ta kira sallah a ce ga wata malama ita Allah daniya ta masallacin Abdullahi ɗan Umar misali, ba a yin. Kuma ita za ta yi ikama, ba a yin. Maza suke yin ladanci. Inda mata za su kira sallah sai inda yake su kaɗai ne, sun haɗu a wani gida ko a wani wuri wanda wani abu ya haɗa su. To in za su yi sallah ba laifi wata ta kira sallah a cikinsu, ba laifi. Kiran sallah da su da ke wannan wuri, a wannan gidan ko a wannan kaza ko a wannan hall ko kaza ko kaza, za su ji kiran sallah da take yi. Haka nan ma lokacin da za a yi sallah kuma sai ta yi ikama a tsakankanin su, su mata zalla. Mun gane abin sosai. Wannan ana yi. Abdullahi dan Umar ya tabbatar da wannan asar, ya inganta daga Abdullahi dan Umar cewa eh, ana yi. Mun gane wannan sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mace na limanci ga ƴan uwanta mata, haka kenan mace tana kiran sallah ga ƴan uwanta mata, kuma tana yin iqama ga ƴan uwanta mata. Mace ba ta ba maza sallah, mace ba ta wa maza kiran sallah, sannan ba ta wa maza iqama. Amma can tsakaninsu da juna za. Kuma idan mace za ta ba ƴan uwanta mata sallah, ba ta shiga gaba kamar yadda limaman maza suke yi. A sadewa ake yi, sahu ake, cikin sahu na ɗaya nan za ta shiga tsakiya sai ta shiga. Haka ake. In sahu na ɗaukan mutum 11, to haka ake yi. Dama gare ta mutum biyar, hagu gare ta mutum biyar, ita tana tsakiya. Ko dai ya ne ba zai za a mai da ita gefe ba. Ko mutum nawa sahunsu zai ɗauka na farko, to mace sai ta zama tsakiya. Ba a sa ta gaba, mata na baya. Za ta tsaya tsakiyar sahu na ɗaya. Illa ba su yin komi sai ta yi, kasu ga suna jere da ita a sahu guda sai su rinka yi aiki tare da ita. Sai ta yi ruku'i sannan sauran mata su yi ruku'i, sai ta ɗago sannan a ɗago, sai an ga ta yi sujada a yi, kamar yadda dai lada abin nan limanci da mamu, limammai da mamu suke yi a masallaci, abin nan su mazaje a tsakanin su. Mun gane abin sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bayan shi, abu na gaba shine.